Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. To, ranar 23 ga watan 10 na wannan shekara ta 2021 mun sami kira na gaggawa da safe akan cewa unguwar Sabon Gari an kama wani yaro, wato ya saci wani ƙaramin yaro ya sa shi a buhu. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sabon Gari CSP Manir Madugu, tare da ba su umarnin su hanzarta wato zuwa wannan wuri, wanda suka je suka sami wannan yaro wato da buhu a hannunsa, wanda ya saci ƙaramin yaro ɗan kimanin shekaru 2.5 zuwa 3, ya sa shi a cikin buhun yana yunkurin wato fita da shi daga unguwar, aka kama shi. To, yaron dai gashi, sannan kuma ga dai mahaifiyar ita ma za mu ji daga bakinta me ya faru. To, me ya faru ne, ya aka yi?
Abin da yake faruwa ne daga muna cikin gida sai muka ji ana iyo. Ihun da ake yi kawai sai muka fita da gudu. Ashe shi wannan yaron ya ɗauki yaron nan ya saka shi a cikin buhu. Da ya saka shi a cikin buhu, kawai ihun da muka sai muka sai na ga ɗana ne a ciki. Kawai ni dai ya mutane yare kawai aka hau dukansa ko ta ina, wannan na dukansa, wannan na dukansa. Inda a ce ma ma'aikata ba su je gurin ba, da za a iya samun matsala daga wannan
Wace irin matsala kenan?
Ko me za a iya yi masa, saboda ya saka yaro a cikin buhu, kafafuwan yaro ne kawai suke motsi.
To, ke da kika fito kika ga ɗanki a cikin buhu, ɗanki dama yana waje ne ko yana cikin gida?
Yana cikin gida.
To, ya aka yi je cikin buhu?
Yana cikin gida yana wasa, yana gudu haka, ya je nan ya haka, ya je nan ya haka, ya haka. To dama kuma yana fita waje ai. Yana fita wajen ba baya fita wajen ba, kuma in ya fita ai ana dawowa da shi. A sai masa biskit.
To, ya kika ji da kika zo kika gan shi ana fitowa da shi daga cikin buhu?
Ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba, don yanayin da na ji ma ni kawai kamar ba zan ma iya ƙara kan ma Allah ya ƙara maimaita min yanayin da na gani.
To, Allah ya kiyaye gaba. To, kun ji dai abin da ta faɗa, shi ma dai wannan yaro gashi za ku je daga bakinsa.
Amma Allah ya
Me sunanka?
Abubakar Bilamin.
Shekarunka nawa?
13.
A ina kake da zama?
Tudun Wada.
Na?
Tudun Wada.
To, me sana'anka?
Gwangwan nake.
Me gongon?
Tsintar ƙarafuna da robobi.
Da robobi. Me kake da su in ka tsinta?
Siyarwa nake.
To, kai kalle ni nan. Daga alamun ma bakinka da idanka kamar kana shaye-shaye. Da me da me kake sha?
Ina shan sigari. Ina shan ƙwaya.
Wace irin ƙwaya?
Fara.
Wace ce fara?
Yazon.
Nawa kake siya?
20.
Tabɗi. To, kai abin ne. Kace shekarunka kuma nawa?
15.
Na?
15.
To, ba mu labarin yau da me da me ka sha kafin ka fito wannan aikin.
Ni ba abin na sha fari guda ɗaya.
Na?
A yau dai na sha fari guda ɗaya.
Kamar ƙarfe nawa ka sha?
Nake ga kamar wajen ƙarfe 6.
6 na safe?
Eh.
To, ba mu labari me ya faru da kai da wannan yaro da ka sa a cikin buhu.
Ni dai na zo, yaro suka bani lemu ina sha. Sai ga wani yaron ya fito daga gida ya taho. Sai na kira sai na bashi. Na zo da shi na bashi.
Ka bashi me?
Lemon.
To.
Sai na bashi, da na bashi sai na kawo ni sai na sa shi a cikin buhun da kai cikin gidan. Shine sai yara na suka kama suka dinga duka.
A cikin me ka sa yaran?
Cikin buhu ne.
Wannan buhun?
Eh.
To, ka ce me sana'anka?
Gwangwan.
Gwangwan. To, ba mu labari in kun fito gwangwan wannan laifukan kuke aikatawa.
Gaskiya ana sata.
Ana sata? Satan me da me ake yi?
Ƙarafuna.
A ina ake satan ƙarafuna?
Gurin masu walda.
To, kai kamar satar ƙarafunan kayi sau nawa?
Ni da nake ga sau biyu nawa.
Sau biyu kai?
Eh.
To, yanzu tsaya maganan yaron nan da ka sata. Me kai niyyar yi da shi?
Ni dai gaskiya ni ma ba sa abin da zan dafi ba, kawai dai na ɗauka ne.
To, sau nawa ka taɓa satan yaran?
Ban taɓa yi ba, wannan shine na farko.
To, da da me da me kake sata?
Da ƙarafuna ne kawai.
To, me za ka yi da yaron da ka sa a wannan buhun?
Ba abin da zan yi da shi.
Da ƙarfi?
Ba abin da zan yi da shi.
Anya wannan ƙwayar ma ta gama sakin ka ko shi ma da ka taho ka ɗauka ƙarafuna ne kawai ka ɗauke ka zuba a cikin buhun?
Wallahi ta Me?
Yaron mana, to ai tunda ka gama shan ƙwayar ka.
Wallahi.
To, mutum fa a cikin buhu.
Na?
Ba na ɗauka ƙarfe ba ne.
Akwai wata nadama na wannan abin da kake yi?
Gaskiya na nadama.
Me nadamar ka?
Allah da ba za a ƙara ba insha Allah.
Ina iyayenka suke?
Farko an yi na ƙarshen Allah da sai Tudun Wada.
Suna Tudun Wada. Mahaifinka yana nan?
Ya rasu.
Mamanka tana nan?
Tana nan.
To alhamdulillah, ku ji dai abin da ya faɗa. Yanzu haka dai yana nan hedikwatar 'yan sanda da ke nan Bompai. Kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da shi, kuma za a faɗaɗa bincike a duk kowane ɓangare, wato na abubuwan da aka ji daga wurinsa. To za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, sai fa ana sa ido sosai ana kula. Musamman wannan ba ƙaramin nasara ba ne, al'umma da suka gan shi da wannan buhun, suka ga alamun motsi a cikin buhu, sun san to dole fa wannan wani abu mai rai ne aka ɗauko. Alhamdulillahi, ana duba ku sai ga mutum a ciki. To kaga wannan ba dan al'umma sun sa ido sun kula ba, kaga ai ba a san ma me zai faru ba. Na tabbata dai aka sa yaro a cikin buhu aka daure buhu, to ba sai an gaya muku cewa ba kun san abin da zai iya faruwa da yaron ba, dan zai iya mutuwa. Sannan kuma ba a san abin da yayi niyyar yi da shi ba. Kuma gashi a bige ma yake a cikin ƙwaya. Sati 3 da suka gabata akwai irin wannan yaro da muka kama shi, kuma yana shiga gida yana cewa ina da shara, wanda kuma ta dalilin haka ne in ya shiga matan gida sun shiga za su ɗauko shara, sai amfani da wannan damar ya musu sata, musamman ta waya ko ta jaka ko ta kuɗi a jaka ya gudu. To saboda haka ana sa ido sosai, ana kula sosai, ana kiyayewa. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su. Masu shiryuwa kuma a cikin su, Ubangiji Allah ya shirye su. Duk wanda kuma ba za su shiryu ba, mu ko za mu ce Ubangiji Allah ya haɗa mu da su su zo hannun hukuma. Ubangiji Allah ya kare mu ya kiyaye mu a kowane lokaci. Wanda suka ba mu rahoto, muna godiya da ƙoƙarin da aka yi.
Zan ji cikakken sunanka.
Ok, sunana Bature Abdullahi.
Bature Abdullahi, kana zaune a ina ne?
Ina yankin Gwaggamba Galadima.
To ya aka yi ka zo nan?
Eh, ana tuhuma na da kidnapping.
To kana yi kuma?
Eh, ina yi.
Kai guda nawa?
Eh to gaskiya ni tsakani ga Allah ban san iyakar wanda na yi.
To da ina da ina ne kuka yi?
Mun yi da nan yankin Galadimawa ƙauye. Sai na wajen Kidanda. Sai kuma nan arewa da Galadima wajen Fatika.
Zaria fa?
Daga fuskanka.
A'a, ba mu kai wajen, ni tun da ake ban taɓa zuwa na wajen Zaria.
To idan kun ɗauki waɗannan mutane, ina kuke kai su?
Ana shigar da su daji.
Sai a yaya?
Sai a tsare su a kawo kuɗi.
Na kukan shi kamar nawa?
Eh to idan ana ba da kamar in an san mutum yana da kuɗi, ana ba da kamar 500,000 haka ko 600,000. To kaman mu yara ana ba mu 100,000, 200,000, kamar mu wanda kuma mutum yana da bindiga ana ba shi 100,000, kamar 400,000 haka.
To kai kana da bindiga?
Eh, ni ina da bindiga amma tana wajen mai gidana.
Wani irin bindiga gare ka?
AK ne.
A ina ka same ta?
Mai gidana ya saya min ita.
Na'am. Kai kana zaune a wani daji ne?
Dajin Galadima.
Na'am. To so nawa kuka da garuruwan da kuka shiga kuka yi wannan satan mutane, wani sata ne wanda kuka yi ya fi baka wahala?
Eh to gaskiya akwai wani unguwa wanda muka taɓa zuwa a nan wajen wani unguwa wanda ake ce ma unguwan Kanawa. Domin Allah wannan tafiyan gaskiya ba mu ji daɗin ta ba.
Me ya faru?
Sabida akwai waɗanda suka, wasu ma'aikata ne suka ɗan kwanta mana. Aka biyo mu, aka ɗan buɗa mana wuta. To ma'aikatan suna da yawa, to daga Galadima aka turo su. Ƙiƙa.
Sun kashe ku a da yawa?
An dai buge mana mutum ɗaya, sauran kuma mun gudu.
To ku a naka kurɗa da kake tun daga bindiga, ka taɓa kashe mutum?
A'a, wallahi ban taɓa kashe mutum ba, oga.
To a can idan mutane sun mutu ya kuke da gawawwakin a inda kuke zaune?
Eh to kamar can mutum idan ya mutu ana abun nan ɗin shi, za a yi mai abun nan a rufe shi.
A to ba kuna bari ko ku ce karnuka su ci ba, me gaskiyar lamarin?
Gaskiya ni dai ban taɓa gani ba.
Kuna rufewa ko in ya mutu a wajen?
Ana rufewa.
To da ƙarshe aka yi ka zo hannun jami'an tsaro?
Eh to farko dai na baro can dajin. Na taho maci abun nan, nan Katsina, na taho rani. To da muka yi rani nan, to dama bara cikin ɓarayi wasu sun ɗiba mana shanu a daji. To har muka zagayo nan za mu nufi dajin Bauchi. To aka kama ni nan bayan Zaria. Haƙiƙa.
Kana da mata?
Ina da mata.
‘Ya'ya fa?
Ɗa guda ɗaya.